Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na huɗu. Tunda baƙuwa ta ƙyalla ido ta ga jaririyar Mairamu, abin mamaki sai gani suka yi ta tashi ta dawo tsakiyarsu tana zubar da hawaye. Hannu ta miko alamun su ba ta jaririyar. Da farko Mairamu kamar ba za ta miƙa mata ita ba, sai da Inna Hasu ta sa baki sannan ta miƙa mata. Gam ta riƙe jaririya tana nuna musu ita da hannu, tana girgiza kai, hawaye na bin fuskarta. Tausayinta ya ƙara ɗarsuwa a zuciyoyinsu, yanzu kam sun tabbatar ɗiyar ta ɓata ta. Jaririyar Mairamu kuka ta fara alamun tana jin yunwa. Inna Hasu ta zo za ta amshe ta, nan fa labari ya sha bamba. Fir baƙuwa ta ƙi da jaririya. Wasu wasu abu har sai da aka kira malam, amma ta ƙi yadda ta ba da jaririyar. Mairamu kuka ta fara ganin an riƙe mata ɗiya an ƙi bata. Kukan Mairamu ya sanya almajiran malam shigowa gida. Cirko-cirko suka yi, an rasa yadda za a yi da baƙuwa da ta kama jaririya ta riƙe ba da wasa ba. Daga ɓangaren su Sahabi kuwa, Salma na cika shekaru 2, nan fa baki ya buɗe. Amma duk da haka ta fi kiran sunayen nan biyu, Busari da kuma Sahabi da take kira da Daɗi. Don magarba ya fara inda Subi ta nemi Salma cikin gidan ta rasa. Sharewa tai ta zo ta yi zamanta tana kallo. Ƙofar falon ta ji an turo kamar za a shigo, sai kuma aka koma. Windo ɗin falon iska ta buɗe da ƙarfi, HRS da Subi sai da suka razana. An rasa wanda zai je ya rufe ƙofar. Ke HRS, je ki rufe mana ƙofar can, Subi ta faɗa cikin nuna isa. Wa, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Wato ni ce baki a ƙauna, kina jin yadda aka bugo ƙofar nan, kin san ba lafiya ba. Ni kin ga tashi ma zan yi na tafi ɗaki. Tana gama maganar ta shige ɗakinta. A tsorace ta miƙe tare da sanda tamkar marar gaskiya. Ƙarar ruwan da aka fara sheƙawa tamkar da bakin ƙwarya ne ya ƙara rikita Subi. Ƙofar falon iska ya banko da mugun ƙarfi. Mutuwar tsaye Subi ta yi, jin motsin ana ƙoƙarin shigowa ɗakin ya sa Subi mutuwar tsaye. Jin shiru ba a shigo ba, ta fara taka ƙafarta zuwa bakin ƙofar falon da za ta sada ka da farfajiyar tsakar gidan. Ƙarfin halin yaye labulen ƙofar ta yi tare da kunna kanta waje. Numfashinta ƙoƙarin tsayawa ya yi na wani lokaci, zuciyarta ta shiga bugawa da mugun sauri. Take jikinta ya hau kyarma sanadiyar abin da majigin idanunta suka hasko mata. Salma ta zaune cikin ruwan da ake sheƙawa ita da wani yaro ɗan kimanin shekaru 7, wasan su kawai suke da Salma. Dariya ta ji sun fashe da ita tamkar ba za su daina ba. Subi ba ta ƙara daskarewa da lamarin ba sai da ta ji Salma cikin muryar 'yan yara ta furta, "Cubi, zo mu yi waca." Daga ɓangaren gidan su malam kuwa, juyin duniya an yi amma baƙuwa ta ƙi ba da jinjirar. Kowa ya saddakar ba za ta bayar da jaririyar da take ta tsala kuka ba. A gaban Mairamu baƙuwa ta tsuguna ta ci gaba da yin kukan rashin ɗiyarta, hawaye na zuba a fuskarta. Jinjirar ta miƙa mata tana girgiza kai. Cike da tsabar tausayi gami da al'ajabi suke kallon baƙuwa. Yanin ranar baƙuwa bata ci komai ba sai kukan da take ta yi. An yi juyin duniya amma ta ƙi sauraron kowa. Ruwan magani Malam Abu ya ɗebo tare da tsayawa tsakiyar kanta ya fara zuba mata shi. Ya salam, wato da Malam Abu ya san abin da zai biyo baya, to da ba zai fara zuba mata wannan ruwan ba. Ruwan na sauka kanta ta ƙwala wata gigitacciyar kururuwa ta fara harbe-harbe. Ba almajiran Malam Abu ba, hatta maƙotansu sai da suka firgita ta jin wannan kuwa. Miƙewa ta ta shiga farfasa tukwanen ruwan da almajirai suka ciccika da ruwa. Ranar sun ga tashin hankali wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Mutanen unguwa tururuwa suka ringa yi zuwa gidan Malam Abu. Da ƙyar aka yi nasarar riƙe ta, Malam Abu ya shiga tofa mata addu'o'i. Wani bacci ne ya ɗauke ta idan tana zub da hawaye. Gidan ya cika da mutane tamkar ana wani shagalin biki ko suna. Abubuwan da ta ɓata aka shiga gyarawa. Kasancewar da maraice ne lamarin ya faru, sai bayan magariba suka gama gyara gidan.
Jaje mutane suka ringa yi ma Malam Abu tare da fatan Ubangiji Allah ya bata lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Malam Abu ya san abin da zai faru cikin daren nan, da bai yi gigin yi mata wannan addu'ar ba. Duhun dare ya tsala, ba ka jin komai sai kukan karnuka da ƙarar busassun bishiyoyi da ke zub da ganyayyakinsu a lokacin. Kururuwa gami da iface-ifacen mabambantan muryoyi ne cikin amo mai rikitar da tunanin bil'adama sautinsu ya karaɗe gidan Malam Abu. Dukan wani mutum da ke da maƙwabtaka da gidan Malam Abu ranar bai rintsa ba. Guguwa ce mai matuƙar ƙarfi ta taso tare da baibaye dukkan gidajen da ke cikin unguwar. Daga ɓangaren su Michael kuwa, tunda David ya taso shaiɗanin yaro ne kuma hatsabibi. Son duniya Vanessa da Michael sun ɗora David yana da shekaru 2, amma hatsabibancin wurin shi ba a magana. Su kansu iyayen shi shakkar shi suke, domin gani suke anya ma David mutum ne. Kamar yadda Michael ya saba, duk maraice yana ɗaukar Vanessa da David ya kai su wuraren shaƙatawa, yau ma haka ce ta kasance. Tun cikin mota David ke so a buɗe ya fito, amma Vanessa ta matse shi tare da hana shi fitowa. Bayan sun isa babban wurin shaƙatawa na Enugu, zaune suke suna 'yan ciye-ciye, David na gefensu. Hankalinsu ya tafi ga hirar da suke, da sauri Vanessa ta juyo take tambayar mai kula da David shin yana ina. Nan fa bodyguard ɗin ya ankare da babu David a wurin. Neman duniya sun yi amma ba su gan shi ba, nan fa Michael ya hau masu tsaron nashi da masifa. Ba su ƙara daskarewa ba sai da suka hango David da a lokacin shekarun shi 2 ya nufo inda suke, bakin shi jini na da lala. Maganar wata mata ce ta ƙara tayar musu da hankali da take faɗar. Ku riƙe shi, maye ne, jama'a na ce ku riƙe shi, maye ne, ya kashe ɗiyar mutane ta hanyar cizon ta a wuya, ya zuƙe mata jini. Kafin su ankara tunu wasu ƙarti majiya ƙarfi sun danƙe David. A guje su Michael suka rirriƙe David da jini duk ya ɓata mishi baki. Daga ɓangaren su Subi kuwa, "Cuwai baba, na ce ki zo mu yi waca ba," Salma ta ƙara maimaita mata maganar. A guje Subi ta dawo ɗaki tare da mai da ƙyauren falon ta rufe. Numfashi ta shiga maidawa hankali tashi. A firgice ta nuna ta da yatsa, labbanta har kirma suke ta furta. Salma zaune take bisa ɗaya daga cikin kujerun falon tana ƙyalƙyala mata dariya. Subi yau ta riga da ta yadda mutuwar ta ce ta zo. A ce ta baro yarinya waje cikin ruwa, amma ta juyo ta ganta a cikin falo zaune tana sheƙa dariya abinta. Cikin dariyar ta mai tayar da hankali ta furta, "Ciwai ba, ki matsa daga hanya, busari zai shigo." A guje Subi ta bar falon tare da shigewa ɗakinta ta mai da ƙyaure ta rufe. Tun da aka fara tsala ruwan, Sahabi ke tsala gudu saman kwalta, shi dai burinsa ɗaya ne, shi ne gan shi ya ƙarasa gida. A hankali ya fara tuno abin da ya faru a baya, cikin irin wannan ruwan ne aka ba shi kyautar Salma, yarinyar da yake jinta a zuciyar shi tamkar ɗiyar shi da ya haifa. Yana isowa gida lokacin ruwan ya ɗallafa, ƙofar ɗakin Subi ya hau bugu amma ta ki buɗewa. Jin ana bugun ƙofar ɗakin nata ya sa Subi ƙara shigewa cikin bargo tana ƙara tsine ma shugaban ƙungiyarsu da har yau sun ƙi mai da ita ƙungiya. Ganin ba za ta buɗe ba ya sa shi nufar ɗakin Salma da ke buɗe. Kwance take tsakiyar gadonta, an lulluɓe ta tana ta shararar barci abinta. Sumar kanta ya shafa tare da kashe hasken ɗakin ya jawo mata ƙofar. Makullin shi ya fido tare da buɗe ɗakin ya shiga. Jin an buɗe ɗakin ya sa Subi kurma wani uban ihun da sai da Sahabi ya firgita. "Na bani dan Allah Salma ke haƙuri, babu abin da na yi miki." Galala Sahabi ya kalli Subi jin abin da take faɗa. "Ke lafiyar ki kuwa, mai Salma ta miki?" Subi jin muryar Sahabi ta yaki ce rufar da ta yi tare da nufo shi da gudu. "Sahabi, ka yarda da ni, Salma ba mutum ba ce, na ta cikin ruwa ina shigowa falo na iske ta." Ka fita da idanu yayi jin wannan tatsuniyar da Subi ke karanto mishi. Bayan Salma da ke ɗaki tana bacci, wacce kike nufi kin gani? Daskarewa ta yi jin wannan furcin na Sahabi. Ita yanzu tana cikin tsaka mai wuya, ga Sahabi asirin jikinsa ya fara karyewa, ga Salma da ta sanyo ta gaba, ga ƙungiya ta dakatar da ita. "Ni ki sake ni, bacci nake ji," ta tsinkayi muryar Sahabi.
Ranar bacci bai ga idonta ba. Salma na da shekara 5 Sahabi ya sanya ta wata tsadajiyar makaranta wanda sai 'ya'yan manya masu hannu da shuni ke yinta. Bukar International School. Duk faɗin makarantar Salma ƙawarta ɗaya, ɗiyar mai makarantar Mina Bukar. Ita ɗaya ce ƙawar Salma wadda suke hira har take ganin dariyarta. Zaune suke cikin ƙayataccen ajin nasu mai ɗauke da ababen more rayuwa. Malami ne tsaye gabansu yana yi musu darasi. Lura ya hankalin Salma yana wani wuri, tana kallon wurin tana dariya. Ke, Uncle ya daka mata mahaukaciyar tsawa. Me yake kallo? Ina koya muku darasi kina wasa. Kuri Salma ta mishi tana murmushi. Iyakar kuluwa Uncle ya kulu. Ina miki magana kina dariya? Me kika mai da ni? Murmushi ta ci gaba da yi ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba ce. A ƙa'idar makarantar babu bugu, duk laifin da ɗalibi zai yi sai dai in abu ya yi tsanani a kira mahaifin yaro. Cike da mugunta Ola ya fusgo Salma da hannu ɗaya tare da dire ta gaban shi. Cikin tsoro ƙawar Salma Mina Bukar ta fara magana. Uncle, ka yi mata haƙuri don Allah, kada ka bige ta. Bai saurari maganan Mina ba. Shege yaron Hausawa, duk inda kake ɗan iska ne kai, yau sai na zane ki. Yana gama faɗin haka ya dukar da Salma tare da yi mata wasu dunduji kake ɗum-ɗum. Ya haɗa mata da wani zazzafan rankwashi. Zafin bugun sai da ta duka ƙasa, sai gani Ola ya ta miƙe tare da tuntsirewa da mahaukaciyar dariya. A hankali ta furta, "Busari." Lokaci ɗaya ajin ya gauraye da wani matsanancin duhu tare da wata ƙara mai kama da tasowar hadari suka gauraye ajin. Daga ɓangaren su malam kuwa, duk jama'ar da ke cikin wannan unguwa hankalin sa tashe yake, kowa ya farka, yara da manya. Wasu na addu'a, wasu na iface-iface. Malam Abu ganin wannan al'amarin ya sa shi fiddo da wani tsohon buzun shi ya hau ya fara kwararo addu'o'i. Lokaci ɗaya unguwar ta kaure da kuka wanda ba ka iya bambance na wace halitta ce. Cikin kakkauran murya aka fara magana. Ka cire hannunka daga kan wannan mata. In ba haka ba, za ka yi ta ranka. Za mu jaza maka bala'i da masifar da baka taɓa ganin irinsu ba a rayuwarka. Muna ƙara gargaɗinka, ka rabu da ita. Maganar na ɗaukewa, ƙurar gami da hayaƙin duka suka yi sama. Tabbas Malam Abu ya ƙara gasgata lamarin baƙuwa akwai sa hannun matsafa a ciki. Amma ya yi alkawarin taimaka mata ko da zai rasa rayuwar shi. Asubar farko mutanen unguwa kowa ya fito suka nufi gidan mai gari. Shi kanshi mai gari hankalin shi a tashe yake domin wannan al'amari da ya faru ya tayarwa da kowa hankali. 'Yan aike aka aiko suka tafi da Malam Abu. Umartar Inna Hasu ya yi a kan ta kula da baƙuwa kafin ya dawo. Malam Abu, kana da masaniyar abin da ya faru jiya? Mai gari ya tambaya tare da ƙara fuskantar shi. Eh, ranka shi daɗe, na sani. Malam Abu ya ba shi amsa cikin girmamawa. Kana sane da ta sanadin baƙuwar gidanka aka nemi zauta min mutanen garina? To san ba za mu lamunci haka ba. Kawai gurin taimakonka, waye sani ma ko aljana ce ka jajibo wa kanka take neman shafar mu. To mun yanke shawara, za mu baka zaɓi biyu, ka ɗauki ɗaya daga ciki. Na farko, ko dai ka kori wannan baƙuwar daga gidanka tun kafin ka ja a hallaka mu. Na biyu, ko kuma ka bar min garina daga kai har ita. Mai gari ya ƙarasa maganar cike da gadara. Kan sha ƙasa ya fara magana, ranka shi daɗe, ba zan saɓa umarninka ba, amma kuma ba zan iya barin wannan baiwar Allah da take buƙatar taimako in kore ta ba. Amma ka yi mini uzuri, yau zuwa anjima zan haɗa kayana in tafi. Ina roƙonku duk wanda na taɓa ɓatawa ya yafe mini. Yana gama faɗin hakan ya tashi tare da barin wurin. Yana wucewa fada ta kaure da surutai, kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Jin umarnin mai gari ba ƙaramin tayar da hankalin Inna Hasu yayi ba. Yanzu malam, barin garin nan za mu yi, in mun tafi wannan gari za mu koma? Ta ƙarasa maganar cike da matuƙar damuwa. Hafsatu, ba zan takura miki ba, za ki iya tsayawa garin nan in kin ji tafiyar ba ta kwanta miki ba. Wallahi ni ba zan ga laifinki ba. A'a malam, ba zan taɓa gudun ka ba, duk inda za ka za ni. Ubangijin ya sa hakan shi zai zame mana mafita a dukkan lamuranmu. Haka Malam Abu ya tara dukkan wasu almajiran shi ya sanar da su halin da ake ciki.
Wasu daga cikin almajiran shi kuka suka hauyi na ciwon rabuwa da malaminsu. Shi kanshi Malam Habu dauriya ce kaɗai ta hana shi zub da hawaye. Almajiran shi da abokanan arziki suna ji suna gani Malam Abu ya tattara kayan shi suna kuka suka yi bankwana. Har bakin mota da za ta ɗauke shi suka raka shi, sai da mota ta tashi yana ɗaga musu hannu har suka ɓace mishi. Kowa harkar gaban shi yake cikin motar, banda hayaniyar mutane babu abin da ke tashi. Mai da duban shi ga Inna Hasu da ke riƙe da hannun bakuwa da take ta faman waige-waige. Muryar direba ce ta katse mishi tunanin da yake, a haɗo kuɗin mota, waɗanda za su sauka Ibadan su haɗo kuɗi. A yanzu tunanin da suke shine wa suka sani a garin Ibadan. In sun sauka wurin wa za su? Allah na tare da ku, zuciyar shi ta bashi amsa. Haka suka ɗau hanyar garin Ibadan, motar na tsala uban gudu tamkar za su tashi sama. Daga ɓangaren su Michael kuwa, matar a gigita ta ci gaba da magana. Shi ne ku riƙe shi, ya kashe min ɗiya, wayyo na bani. Tun mutane suka taru damƙar a wurin. Mai gurin shakatawar ne cikin tashin hankali ya kira jami'an tsaro. David ko a jikin shi kallon mutanen wurin yake ɗaya bayan ɗaya. Vanessa kururuwa take tana ita fa ba ɗanta ba ne wannan kisa. Jami'an tsaro na ƙarasuwa wurin, aka tattara su aka watsa su mota. Sanin Michael fitaccen mai kuɗi ne, lokaci ɗaya aka watsar da ƙarar tare da kulle mahaifin yarinyar da aka kashe, cewar ana zargin shi da ɓata ma David suna. Suna ji suna gani haka aka yi wa gawar ɗayarsu wanka aka kai ta makwancinta. A gigice Vanessa take ganin abin da ya faru tamkar a mafarki. Michael, me muke gani haka? Me ya samu ɗanmu? Da gaskiya zama horo, shan jinin mutane zai dinga yi? Ta ƙarasa magana cike da tashin hankali. Dafiye kanshi da ke neman tarwatsewa ya yi tare da zaman 'yan bori. Ba mu ga ta zama ba Vanessa, ke tashi mu je wurin shugabanmu. Zaune suke gaban shi riƙe da David da ke kallon su hankalin shi kwanci. Tabbas a baya na sanar da ku kun yi kuskuren barin David tare da gangar jikin Busari. Yanzu haka kuna cikin matsalar da har ko David zai iya kashewa ta hanyar shanye jininku. Ido suka fito waje tare da furta, Olunwo shugaba, tuba muke, ka cece mu, wace hanya za mu bi yaronmu ya warke? Akwai hanya mai matuƙar haɗari, ba ga David ba, har ma gare ku. In ba ku manta ba, na sanar da ku ruhin Busari yana cikin garin Ibadan. To babbar matsalar ita ce maganin David yana cikin garin Ibadan. Ya ƙarasa maganar tare da fuskantar su. Kono ne za mu biya, kai ko dukiyarmu za ta ƙare, za mu ba da a ba mu maganin. Tun tsirewa Olunwaye da mahaukaciyar dariya da sai da Michael suka firgita. Lokaci ɗaya ya turɓune fuska. Maganinku ba kuɗi za su samo muku shi ba. Maganinku jinin mace muke buƙata, macen ma musulma. A binciken da na kafin ku zo, yarinyar da idan David ya sha jininta zai warke tana cikin garin Ibadan. Ƙara kiɗimewa suka yi jin ya ambaci sunan garin da zuwan ɗansu cikin shi daidai yake da rasa rayuwar shi. In dai har David ya zuƙi jinin wannan yarinya, to ba zai warke daga wannan ciwo, ita kuma a take za ta mutu. Ya shugaba, ina za mu samu wannan yarinya? To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.